Banza, kuma salaf ɗin ne. Akwai na kirki, akwai na banza. Da haka in ta zo ya kamata su dinga, yanzu misali, Sarki Zaki, Khawarij wanda sun yi zamani da Sayyidina Ali, kusan mafi aksarin su tabi'ai ne.
Okay.
Suna cikin zamanin salaf ko ba su cikin zamanin salaf?
Suna ciki kenan. Na'am.
To amma duk ana yakan aqidan su. Kaga salafu ne amma na banza. Wanda suka kashe Sayyidina Al-Husaini, waɗansu su tabi'ai ne da yawansu, haka ne?
Na'am.
Wanda suka kashe shi.
Na'am.
Amma na banza ne salafin ko na Allah ne? Salafin banza ne.
‘Yan kisa ne wallahi, na banza ne, ba na Allah ba.
Kamar su irin su Yazidu dan Muawiya. Yazidu dan Muawiya dan iska ne. Zaka zo ka ce salaf ne, dan iska ne kawai. Wanda ma yake ƙoƙarin kare shi, shi ma dan iska ne.
Yazid dan Muawiya wanda ke
Eh, Yazid dan Muawiya, wanda yake ƙoƙarin kare Yazidin, shi ma dan iska ne.
Na'am.
A fahimci wannan da kyau.
Na'am.
Da haka waɗannan sun yi barna da gaske, ba wani Yazidi da aka zo ka kawo kaza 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 kaza. In an samu misali, Allahumma idan a zo irin rahama, kamar a samu waɗansu sun tabbatar da mujirmi ne shi, amma sai su ce to wannan kuma ba zai hana kila nema mai gafaran Allah da sauransu ba, amma sun tabbatar mujirmi ne. To shi ma salafu ne. Sai ka zo ka ce yana daga cikin salaf da sauransu, kamar irin wannan wanda muke faɗa, Abdullahi ɗan gidan Ahmad bin Hanbal. Suna jin zafi in an taɓa shi, amma shaidani ne, ba yanda za a yi, shaidani ne. A cikin littafin sa ya kafirta Abu Hanifa. Abu Hanifa kuma ya fi ubansa ballantana shi. Wannan shine magana ta gaskiya. To irin waɗannan duka sai ka zo ka ce salaf, da kan an zo an ce salaf, wasu salaf kuke magana? Ku yi mana bayani. Irin waɗanda muka karanto su al-Imamu Abu Hanifa, su Malik, su al-Imamu Shafi'i, su al-Imamu Ahmad, Sufyan, Waki'a, Ibn Uyay, duk waɗannan in kun ce su su ne, amma ba kawai ku zo ku saki kalman salaf ku ja ku yi shiru ba. A cikin sa akwai yan iska, akwai su khawarij suna nan, akwai qatalatu Sayyidina Husaini alaihi salam suna nan. Waɗannan duk mutanen banza ne. Da haka ya kamata a dinga darjewa a san akan wani salaf ake magana. Wannan kenan. To bayan wannan, Sarki Zaki, ka ji mazhaban salaf shine tafwidi. To mu dawo mazhaba na khalaf, waɗanda suka zo a bayan salaf, ma'ana waɗanda suka zo bayan shekara 300 ɗin nan. Su kuma mafi yawancin waɗanda suka zo bayan shekara 300 nan tawili suke yi. Ka san me yasa suke yin tawili? Dalili shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin salaf sun shige, musulunci yayi faɗi. Daular musulunci ta girmama, waɗanda ba Larabawa ba sun shigo cikin musulunci. Da haka in ya zo ya ga kalman hannu an jingina wa Allah, kalman kafa an jingina wa Allah, kalman sauka, ba abin da zai zo kwakwalwansa sai ta jisimi. Don haka malamai sai suka fara yin tawili, musamman waɗanda irin 'yan makarantansu Ibn Taymiyya, mujassimai masu mai da Allah jiki sun bayyana. Makarantansu Ibn Taymiyya a lokacin ya zama da ire-irensu sun bayyana. To sai ya zama na malamai suna yin tawili. In ka zo ka ce yadu, a shi Allah yana da sai su ce maka kai kul, sai su yi tawili su ce maka ma'anansa kudura ko ni'ima. Kafa sai su ce maka a'a. Sannan kuma kar ka mance akwai kaɗan daga cikin salaf ɗin su ma sun yi tawili. Daga ciki har da sahabban manzon Allah, za mu zo mu gani. Da haka me ake nufi da ma'anan tawili? Tawili kamar yadda ya zo cikin Alwajiz fi Usulul Fiqh Islami a shafi na 99, suka ce huwa sarful lafzi an ma'anahu zahir, shine ka juyar da wani lafazi daga ma'anansa na zahiri. Ka juyar da wani lafazi daga ma'anansa na zahiri shine ma'anan me? Shine ma'anan tawili. Sarful lafzi an ma'anahu zahir, ka juyar da lafazi daga wani ma'anansa na zahiri. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. Ka juyar da lafazi daga wani ma'anansa na zahiri. Afwan, kwamfutar ta wace ta dan samu wani problem. Yawwa, suka ce shine ka juyar da wani lafazi daga ma'anansa na zahiri ila ma'anan akhar, ka mai da shi kan wani ma'ana ya tamiluhu bi dalilin yusayyiruhu rajihan, ka bashi wani ma'ana wanda dalili zai iya karɓan wannan ma'anan. Misali, Sarki Zaki, ka zo ka ce yadullahi, yadu hannu an jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan hannun da aka jingina Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ce kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kudura dama yana daga cikin ma'anoni na hannu majazi.
Kamar misalin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala tajri a ayunina, wannan kwale-kwalen tana gudana bi a ayunina. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce akan idan mu. To wannan idan ba za ka zo ka ce ayan kwale-kwalen tana gudu akan idan Allah ba, bi inayatina, sai ka fassara ido da ma'anan kulawa, da ma'anan kulawa. Kaga ka juyar da ma'anansa daga yanda yake. To bayan an yi wannan suka ce shine sarfin lafazi, mutum ya juyar da wannan lafazin daga zahirinsa. Sai suka ce to sawa'un lajata ila takhsisil am aw taqyidil mutlaq aw awil hukumi ala ma zahiruhu al haqiqa bil majaziyya, ko kai hukunci da abin da yake zahirinsa haƙiƙa ne amma ka mai da shi majazi, ko kuma ka komar da abin ta hanyar da zaka yi tawili, taksisul am ko taqyidul mutlaq. Wannan su ne manyan hanyoyi uku da ake yin tawili. To bayan wannan za mu zo mu gani shi ma tawilin nan manyan malamai da salafu sun yi shi ko ba su yi shi ba. Ga abin da yake a zahiri a fili. Shi ma ga wannan littafi Awasimul Ummal Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya na Sheikh Abubakar Madatai, shi ma ya kawo littattafan malamai a ciki. Daga cikin waɗanda suka yi tawili, sarki zaki, akwai Sayyiduna Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu, yayi tawili kamar yadda al-Imam Dabari ya kawo cikin tafsirinsa, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma yukshafu an saqin, ranan da za a kwayi, za a yaye kwanji, za a ɗaga kafa, kamar misali ɗaga kafan wando kowa ga kwanjinsa misali. Qala jama'atun min as-sahabati wat tabi'in, al-Imam Dabari ya ce wasu daga cikin jama'an sahabbai da tabi'ai, gungun sahabbai da tabi'ai, kagan kana maganan salaf, salaf sun kare a nan, gungun sahabbai da tabi'ai min ahli tawili, daga cikin mabota tafsiri, suka ce ma'anansa ya budu an amrin shadidin, ranan al'amari ne mai tsanani zai bayyana, ba ana nufin za a ɗaga kwanji ba. Sai suka tawilantar da abin zuwa ga cewan za a sha wahala a wannan ranan. Sannan kuma ya kawo ya ce haddasani Muhammad bin Ubaidin al-Maharibi قال سنا عبد الله بن المبارك عن أسامة بن زيد عن إكرمة عن ابن عباس. سيدنا عبد الله بن عباس صحابه من ذا الله ياتي يوم يكشف عن ساق ma'anansa قال هو يوم حرب وشدة, shine ranan tsanani, ranan da za a sha wuya, shine ma'anan yawma yukshafu an saqin, ba ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da kwanji ba. Sannan ya ƙara yin tawilin al-yawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha, ya ce ranan da za a mance da su, ya ce mance da su ɗin nan ba mantuwa ake nufi Allah zai yi ba, ma'ana Allah zai ajiye su a gefe, shi ake nufi. Ya ƙara yin tawilin was-sama'a banainaha bi aidin, was-sama'a banainaha bi aidin, mun gina sama da hannu, ya ce banainaha bi aidin ɗin nan ana nufin bil quwwa, hannu yayi tawilin ta ya mai da shi ne ƙarfi yayi tawili. Duk da na ga suna wani kawo cuwa-cuwa a nan na wani luga da suke shigowa da shi, amma karatu zai haɗa mu da su a gaba. Al-Imam Mujahid, babban tabi'in nan, al-Imam Tirmidhi ya rawaito fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk yanda kuka juya za ku ga fiskan Allah a gurin. In ka juya gabar za ka ga fiskan Allah, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa. Sai yayi tawili sai ya ce qiblatillah, ana nufin alƙiblan Allah, ba ana nufin fiskan Allah ba. Kaga shi ma yayi tawili. Al-Imam Shafi'i yayi tawili, Al-Imam Hasan al-Basri yayi tawili, Al-Imam Ahmad bin Hanbal yayi tawili, waɗannan duk salaf ne. Al-Imam al-Bukhari cikin sahihinsa shi ma yayi tawili, yayi tawilin kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai halaka sai dai zatin Allah, qala illa mulkuhu, sai dai mulkin Allah. Wajuhu ɗin nan da aka danganta wa Allah, fiska da aka danganta wa Allah, al-Imam al-Bukhari ya ce ba fiska ba, mulki yake nufi. Kaga shi ma yayi tawili. To waɗannan gaba ɗayan su salaf ne, su ma sun yi tawili. Kaga ashe tawili yana da mafita a ga ma'anansa, wanda kuma majoritin salaf, wanda shine karatunmu watakila ko nan da sati ɗaya ko biyu, wanda za mu zo za mu ɗauki Ar-Rahmanu alal arshi stawa ɗin ita kaɗai, sai mu yi mudarasar ta, sai mu ji me salaf ɗin suka fassara. Salaf sun fassara kaza, to mu ji me suka fassara, da khalaf kuma mu ji me suka fassara, sannan sai mu yi muƙarana. To bayan wannan, sarki zaki, yanzu mun ji abin da salaf ko mun ji tawili a wajenmu, mun ji tafwidi. To su bari mu tambaye su. Salafawa, kun yadda da tawili, kun yadda da tafwidi? Me tafwidi? A ce Allah ne ya san ma'anansa a juyar, shine halin salaf. Tawili, a yi tawili saboda kar a sifanta Allah da bayinsa. Duka biyu suka ce ba su yadda da su ba.
Kaga idan yanzu sarki zaki na zo na kawo maka na ce yadullahi, na jingina wa Allah hannu. Daga ran da jingina Allah hannu sai na ce